Hali bakin launi ba su san alkunya ba. Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo don su karɓa.
Yawwa, haka dama nake da buƙata kawai. Kar kowa isa ni. Yawwa. Kai, a wayo wallahi iya harkoki. Kawai zan iya bayarwa, ba wani matsala, kawai a zo a same ni kawai. Eh, yawwa, shikenan. Ka san sai da ɗan gari akan ci gari. Ƙwarai ma kuwa. To yanzu kamar ƙarfe nawa za ku zo? To ina nan za ku samu a fada. In kuka zo ba matsala, kar ku samu damuwa. Kai dai ku ɗan taho da wani abu. Eh.
Ayudu se wakara ho ho. Ai, waƙa.
Babban yaya, yau kuma ni ake zagi. Ni ne fa. Digacin garin nan gumama.
Ah, ta da ke shi ne ya dawo.
A'a, bai dawo ba kuma zai dawo ba. Ai ni ne babban yaya, ka manta fadar da ni da kai tamu ce? Hmm?
A kujera, a nan zan zauna.
Babban yaya, ai ka wuce haka. Kar ka ni fa kanan ka ne babban. Haba.
A nan zan zauna wallahi, ƙarya ne.
Ka yi haƙuri, ya haƙuri, na yarda, ya haƙuri.
Eh?
Shi fa mulkin nan da ni da kai gaba ɗaya kowa ya san sirrin kowa. Menene wani abu ko babban yaya? Ka yi haƙuri. Kula ka to, zauna, zauna dan Allah, zauna babban yaya, zauna. Haba.
Ya za a ce a nan zan zauna a ƙasa.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Bai kamata ba. Sanda duk za ka zo guri na fada ya kasance ka to a buge irin wannan haka. Wannan ai ya zama tonon asiri ne babban yaya. Yanzu idan da jama'a a gun nan ko kuma a yara sun biyo ku suna yayi marisa yayi marisa, ai ka gani ba zan ji daɗi ba. Zan sa ai ta kama yara.
Ka zama ɗan tsurku.
Ni ɗin?
Eh, ka zama ɗan tsurku kenan ko?
A'a babban yaya, menene na farko? Babban yaya.
Wallahi sai ka sha. Allah sai ka sha. Haka ka ne. Haka ka ne zan faɗi.
A'a babban yaya. A'a, kai haƙuri, kai haƙuri.
Wallahi sai ka sha kaiwa.
Ni abin da nake so da kai.
Allah sai ka sha.
Da Allah da annabi kai haƙuri, ka yafe mu.
Wallahi.
Ni ba zan iya sha yanzu ba tun daga jama'a suna zuwa nan kai.
A'a. Na rantse.
Allah ka bari. Allah ya haƙuri, ya haƙuri da Allah, dan Allah ka haƙuri.
Wallahi sai ka. Wallahi sai ka sha. Allah sai ka sha.
To, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yawwa to.
Wallahi, wallahi baka sha ba.
Dan Allah, dan Allah ka ina kan ka raga mulki.
Allah. Eh, wallahi sai ka sha Allah.
To tashi ka je ba komai. Dan Allah kar ka yi min ihu, dan Allah ka yi.
Wallahi.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
A'a ka ha wallahi ha wallahi sai ka sha.
Na sha, na sha. To. Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Abin da ake yin sa a sirrance babban yaya.
Ana ji na? Na zo ne ka ba matsayi. In san matsayi na a nan.
To, a fada, ai kai babban matsayi ne da kai.
Eh.
Ni da sha'awar da nake kawai duk mangariba ka zo ka dinka zaman ka nan kusa da fada kawai.
Eh. A'a.
To kaga mulki kake buƙata, kar ka zubar. Yanzu abin da za a yi babban yaya, kana son shugaban 'yan ƙato da gora?
A'a ba na son ƙato da gora.
To kana son shugaban dillalai?
A'a.
Ba ka so? To kana son shugaban 'yan sa ido na cikin unguwa?
Wa.
Shugaban 'yan sa ido na cikin unguwa.
A'a ba na so.
To na ji yanzu ko a to shikenan, kana son limancin garin nan?
A'a. Ba zan ja limanci ba.
Sirkan zamani,
To zaɓi abin da kake so da kanka.
Sirkan zamani.
Zaɓi abin da kake so da kanka.
Shugaban malamai.
Shugaban malamai
Shugaban duk wani malami.
da yake nan garin kake so?
Eh, ƙwarai kuwa. Sai abin da na ce za a yi.
To, shikenan. Za a duba.
Eh?
Za a duba.
Wallahi baka isa ba.
Za a yi, za a yi, za a baka, za a baka.
Sannan kuma a ƙara guda ɗaya.
To,
Duk abin da
ina jin ka, babban yaya. Kake.
za a fita da shi, ko kaza ta yi ƙwai.
Eh. Yawwa to, shikenan na ji na yadda kaga idan ko duk abin da za a sayar a nan garin za a baka rabin.
Yawwa,
Ko kaza ce ta kwai za a ɗauka a kai kasuwa a sayar ko da ƙwaya ɗaya ne sai an fita maka da rabin.
yawwa.
Kullum za ka dinga samun kuɗin shiga ba komai, kar ka samu damuwa.
Eh.
To,
Riga ta nake ja.
a'a, ai tawa ce ba taka ba ce babban yaya, ka yi haƙuri, ka gani, ka ga kalarta, ka ga takan, ka ganta, yi haƙuri.
Eh? Mere kya huwa.
Eh, to, kaga ungo ga kuɗin abun, ga kuɗin mashin, ungo ga kuɗin mashin, tashi ka
Kya karo. Mere kya huwa.
je, tashi ka je, tashi ka je, ga kuɗin.
Kya karo.
Eh, ca karo in tashe ka ko za ka iya tashi? Bari in tashe ka. Ya haƙuri babban yaya, abaci.
A'a, ya aka yi ka tashi?
Saboda kai yayana ne.
Wallahi baka isa ba. Wallahi Allah ya aka yi ka tashi.
Saboda kai yayana ne, kai haƙuri, yayana ne kai.
Eh? Eh wannan.
Eh? Ka gani.
Eh wa.
Ka gani? Ka gani? Baka na yi ka hau a daidai, eh?
₦5. ₦5.
Wallahi tallahi 1000 ce.
Eh?
1000 ce.
Wallahi ₦5 ce wannan. Na rantse da Allah 5 ce.
1000 ce. Inna lillahi. To bari in ƙara ma, na ji biyar ce, muje. Daidai mu fita daga fadar muje, bari in ƙara maka, zan ƙara maka muje. Muje. Gata, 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 ga ƙari, ga ƙari, ungo. Gata, muje. Ya haƙuri.
Mary kya huwa.
Eh, Mary kyahuwa muje, na yadda.
Kya karo.
Eh, cakaro ɗin muje dai, ya haƙuri. Babban yaya, eh.
Mary kya huwa.
Eh, ya karo.
Kya karo.
Yawwa, yawwa, eh, a yadda ni ma na iya waƙar.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Yawwa. Amma wa alaikum salam. An tashi lafiya? Yawwa to kana ji na kwantar da hankalinka in gaya ma magana lafiya lau, lafiya lau ta isa. Duk abin da kake yi, ka gane ko, ka gaggauta ƙoƙari ka zo gida. Domin na san kai mutum ne mai riƙon addini kuma mutum ne kai mai tsatsauran ra'ayin akan abin duk da ka riƙe ka tsaya za ka yi.
Masu ɗa.
Yawwa. Saboda haka da zan ce kwana 7 amma yanzu kafin kwana 7 ma ka zo Zaidu. Ai yanzu na zama ni ne duka can garin. Kana can ɗan rubuce-rubucen nan da wasu abubuwa da za a yi kai za ka zo kai mun. Ka gani? Kuma ka ga daɗin daɗa ma abin da ya sa na damu ɗin. Saboda ita duniyan nan in yau kai ne gobe ba kai ba ne. To kada a wayi gari a ce na mutu baka nan rigima ta taso akan wani kuma kai ya kamata a ce kana nan kusa da ni tunda duk abin da zan yi kai zan nunawa. Yawwa kai zan nunawa idan ka zo dalla dalla zan nuna ka duk abubuwan nan da yake duniya ta samu yanzu Zaidu kai maza maza ka zo ka ji ko?
Ka ga mai gida, dan Allah ka tsawayen nan, ni tun ɗazu ina ta faman jiran ka, ina son magana nake so na yi da kai fa.
Haka ne yawwa.
Magana nake so da kai, magana abinci gaskiya ya kamata yanzu gidan nan gaskiya ba jagaliyar da muka baro a baya yanzu ita za a yi a gidan nan ba.
Na'am.
Kamata yanda komai ya sauya abincin gidan nan ma ya sauya.
Haka ne.
Shine ni kira man korafi na akan ka gaskiya na gaji.
Na ji ban ƙi ji ba kuma ban gajiya ji ba.
A to ma mu dan faso gari yan kajin nan a cikin gidan nan mu riƙa dan cin sa dan farfesun nan gashi ne dai mu riƙa jiyo kanshi a makota kuma sunan nan ka dan karɓi mulki.
Kwantar da hankalinki dan Allah bari in mutu sannan abin ne na tukun. Kwantar da hankalinki. Abin da nake so da ke. Ki kwantar da hankalinki da can san da muke can baya haka muke? Duwa muke ga bishiyoyi duwa kenan fulawoyi ga su. Yanzu ko iya ban ruwan wannan fulawa ai ya ishe ki annashuwa a zuciyarki da jin daɗin rayuwa Da kwatallewa ki da kuma da kuma. Ki tuna fa sanda kike can fa da sai dai fa a ɗebi man kaɗanya a shafa a duniya saboda kaushi.
Kuma fa haka ne.
Dutsen guga na kaushi duk sanyi idan ya zo uku nake so suke karewa a kafarki. To kuma ya za kina da kin ga ba a fara yanka fulotai ba. Lokacin da aka ce da ke an fara yanka fulotai kaji da zabi ba uban da zai yanka kunya uku ba tare da an sanar da ni ba. Kuma dole ne idan za a sayar sai na ci riba. Lokacin nan zan yi haka.
Ranar mu ma za mu yi fata.
Ayo kuma da wani wannan yanda kike jajawur nan sai ya kin zama kin yi ja kin yi hawo kin yi ɗau kin yi ɗau kin yi rat a lokacin nan.
Shagare balle. Allah gaskiya.
Idan za a ina jin mota ma zan saya. Kwarai.
Wannan mutuwa ni kamar dan ni aka yi ta fa.
Dan kira.
Allah ya taimaki ki hajiya.
Na gajiya.
Lafiya kawai lafiya.
Sannu fa.
Ya aiki. Yawwa sako ne na mai girma mai gari.
To.
Ya ce da mun na kawo miki ga su.
Ikon Allah. Kuɗi haka?
Kaɗan ne ma.
5,000.
To, a yi haƙuri ma a hakan hajiya.
Iko, to na gode.
Ai shi mai gari ya ce kina mutunta shi, kina ganin darajarsa.
Gaskiya ne.
To hajiya ana mai tabbatar miki inda kika ci gaba da mutunta mai gari, to abin da ya fi 5,000 ma zai baki.
Allah ku
Wala har da ɗan irin tamara na ma zai ringa kawo miki ba ma kaza ba.
Ko?
Wallahi tallahi.
Ka ce za a samu alheri sosai.
Sosai ma ai
Kaga nan gaba kai ma da ka san ka san gira.
Ba kaza ki ringa ci ba. Gonakin garin nan ma duk wacce ta miki yanka miki za a yi.
Duk gurin da na gani nace ta mun sai a dan yankan mun.
Insha Allah a guje ma za a yanka.
Ikon Allah.
Kaɗan ma daga ciki ko Allah.
Ai shi yasa nake ganin mutuncin mai gari.
Ai gaskiya.
Ya fi ɗayan wallahi.
A ya fi. Wannan kaɗan ne ma.
Wannan abun gwangwanin fa.
Hajiya wannan soshi ne zan ɗan sha.
Na daɗe ban sha irin na gwangwanin nan ba wallahi.
To hajiya an yi hakan ni da na kawo miki ma 5,000 maimakon ki ɗan bani tukuici. Hajiya sai ki karɓi nawa.
Kuma ba mai gidanka ba ne ya turo ka.
Hajiya a taimaka min.
Dan ba ni in ji irin shi.
To gashi gashi.
Yawwa.
Har da ruwan ma hajiya.
Ai da sanyin sa ruwan zan sha wallahi.
Subhanallah hajiya.
Na gode.
To.
Ka ce masa ina godiya.
Insha Allah zai Insha Allah ana sani hajiya.
Kai ma kuma da ka san ka nan gaba. Eh da ka san ka.
Na sani hajiya. Ni wannan mai garin ba iya siyan martinan nan zai ba. Kuma wannan mata ta zo na so ta karɓe. Kuɗin ma da na kawo mata bata bani tukuici ba. Wannan wace irin mata ce? Kai. Shi ma da halinsa.
Gaskiya baby na ga sako na gode sosai.
Haba. Kuma ke irin wannan hidimar yau muka fara maki mu mai mar muke balantana wanda ma muke so dole mu tsaya mar bimar abin da ya kamata.
A'a wallahi ni ban ma taɓa tunanin za ka iya ɗaukan ɗawainiya na ba tun daga yanzu.
Kuma ai soyayya ce, bari in gaya miki wani abu. Ita soyayya haka take. Yanzu kama mata da miji ne. Mijin ya ce zai ƙara aure. Matar ta luhur ta caka ma wuƙa ya mutu. Ai ba na abu ba ne, ƙauna ce.
Haka ne.
Yawwa, ai duk abin da kika faɗa ni zan goyi bayan ki a nan. In alƙali ne ni ma aka faɗa ka zan ce ba komai.
Haka ne, gaskiya na gode. Allah ya
Yawwa, kar ki damu. Kuma akwai abubuwan da zan sake yin su ma ba dai yanzu ba tukuna, sai na ɗan daɗa huta dai tukun. Na sanya za in Allah da. Ai aure lokaci ne, kwanan nan za ki ga an abin nan ana ta shafa fatiya. A barka zuwa.
Yawwa. To dama ina son gaya maka cewa ka turo magabatanka.
Haka ne.
Tunda mun riga mun zartar da komai da komai. Yawwa.
To baba.
Shine kawai.
Insha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Sirkan zamani.
Wallahi ban gane turo magabata na ba. Su waye?
Wayo Allah na.
Tunda kana so.
Kin san ni wani lokacin da duk yan garin nan yan adata ne. Sai na zo ina cikin abin da zai taimaka min kawai zo su rusa su ce ai cuta ta zai. Haka ake.
To menene dan ya ce ka turo?
Ko da ke ana siyan uba. Nawa ne suka yi wannan abu? Ai daga zama haka ake yi. In ba ka da uba kawai aure zo. Sai ka je ka tsara wani tsohon kawai in bai wani abu zai ce shi ne mahaifinka. Ko ka sayar da yarinyar ka gudu ko kuma kawai shi ba ruwansa kawai. An gama.
Wayo Allah na. Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Allah haɗa ka da gaddara. Tun da ya bar gidan nan shike ya ban ni sai hamma nake ba abin da na ci. Le wannan ya kai ɗan iska wallahi.
Sai yunwa.
Kai ku fito mana mu tafi.
To ga
Rana tana yi. Kin ga abin da nake so in gaya miki, ai ƙoƙari a haɗa mai kayan makeup saboda ni hasken ki ne bai mun ba.
Yanzu duk wannan hasken na.
A'a bai yi ba saboda ni kwastomomi na wallahi ba sa son bakar mace. Ai kasuwar mu sai ta mutu.
To ai ni anti Kilina ban san inda zan je in
Ba komai. Kai ki damu zan kai ki ba kantin da ban sani ba daga nan har Saudiya har London sai in kai ki a haɗa miki ki dawo tas.
Da Allah ku saurara. Ban gaya maka daina kawo min yan iska cikin gida ba. Yaushe ka shigo da wannan yarinya cikin gidan nan? Ban ma sani ba.
A to ba in ban tafi da suna kawo su na ajiye su ba ina rana ta business ɗina ne fa. Wannan ai shine tabbacin ina da abin yi.
To bari ku jin gaya muku. Dukkan ku babu shagen da zai fita a cikin gidan nan ya kun fito min da kuɗi na. Barayin banza barayin wofi.
To yanzu ke ina ma kalar dubu ina ma kalar da za ki ajiye kuɗi ma a ɗauka ta ina.
5,000 ce fa anti Kilina aka ɗauka mata take tawa mutane wannan bambamin akan 5,000.
To kaji. Ta kun ma gasa gama kaso kenan. Tunda ta san 5,000 ne, ai ta san ka san kun ɗauka.
Ke yanzu ban da fatan basira roƙon Allah da goge ana nema a shafa mana kashin kaji ki zo ki furta wannan kalma a nan wajen.
Kun gama kasa kenan. To a mammiyar kowa ne da abin da ya ɗauka.
To wai ni tambaye ki ma ke har ina ma kika samu 5,000. Na ga dai bai gidan naki shi ma zaman rabba naka wadace me yake wai karuwa ta maka ce shi ma fama yake yi.
Tabbi to mai gari ne ya bani su ko shi ma mai garin bayi da su.
Tabbi je ta tabbata je zancen da muke ji a makota. A'a.
Ta tabbata ne.
Ana wagala wagala.
Ta tabbata ne.
Wai nuwa dan golo.
To da ka ji. Wallahi tallahi duniya sai ana yi ana raba kafa. Mai gari business muke yi da shi.
A hakan?
Yi. Business muke yi.
Allah na dawo. Ni wallahi wani abun ba mamaki yake bani.
Ke ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na tunda za ki bani ko ba za ki ban ba. Dan iska kawai barayin banza barayin wofi za ku da ku zo ku same ni shi ba matan ba barin shi zan yi ba marasa mutunci azzalumai ya zo ya tara min gida da annoba gayyar alatsi da uwar mai gariya yan iska.
Sirkan zamani ne wayo Allah na.
Mato.
Malam Mudi.
Ya aka yi?
Dama gidan da na yi.
Gidana?
Eh wallahi Malam Mudi ka san dai tun dai muna yara dai aka yi rayuwa kuma sai na ga wata gobara tana nema ta tunkaro gidanka. Kashe gobaran nan ina ganin kashe gobaran nan kawai kai ne zaka iya kashe shi. Ina Jatau abokina.
To abokin harkar ka.
Shi ne na ga ya zo gidanka ya tsara yarka kuma ta aminta da shi har ana zancen aure. To ni dai shawara zan ba ko kuma in ce ziga kama nake yi. Saboda ba zan taɓa yadda ka ɗauka kalma kanka ba. A halin da ake cikin na gaya maka marikinsa da na kira a waya ce wallahi a kwatano suka tsince wajen yan tuwaris. Ba ma a san ɗan ina ba ne.
Kwatano.
Kwatano. To ni abin da nake baka shawara ka je ka ɗau irin ka maka ya cikin baƙin mai. To ina ganin ni shawara ce kuma ko in ce ziga ce ko kuma in ce ni mai hanawa a ƙi ne ma kwata-kwata.
Daidai ne.
To shi yasa na ce kakka yadda in ka gan shi a ƙofar gidan ka ɗau takobi ma ka bi shi a guje inda dama lima masa i mutu.
Kare, sai ka ce ɗan ta'adda?
In ya mutu kana da asara ne, ɗan hegiya ne fa. In mutu kawai.
To, na ji dai, tunda yake ka san shi sha'anin aure haka yake, amma zan yi bincike bisa abubuwan da ka gaya mun. Na lamunta, na amince.
Wannan bincike?
A'a, to zan yi shawara.
Zan bari ka cutu ne?
To ba zai ba, na yadda, na gode, amma zan yi shawara. Kuma dai tunda ka san ƙwarya sama da ta ƙasa kuke kai da shi. To, dan halin an daina ne.
A ba wallahi ko ta ba na haihu. Wallahi Allah ba matsala.
To.
Na gode, na gode.
To shikenan sai na shawara. Kuma duk abin da na zartar da hukuncin shawaran da na yi din zan sanar da kai. Dama masoyinka shi yake zuwa ya gaya maka abin da yake akwai. Wannan ce da yanzu an dan abin nan.
A'a ba ku yi ne magana dai.
An dan abin nan.
Eh ba komai.
Sirkan zamani
Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani.
Ka kawo ni wajen mai bakin mai ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka ba na gane sunan a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super saboda kuma manyan motoci ma'ana tireloli, tifofi su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2 wato 2 lita shine ainihin wato Turbo Cycle 4T shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya aje aiki?
Ya aiki.
Ta girgirbau? Mu je a masa juye.